Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Ta tabbata Rarara zai auri Aisha Humaira a yau Juma'a. Ana barazanar sakin bidiyon tsiraicin Sadiya Haruna. A 'yan kwanakin nan jita-jita auren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da 'yar ɗakinsa Aisha Humaira sai ƙara ƙarfi yake, inda ake yawan ganin ana wallafa hotunan su tare gami da bayyana ranar auren nasu a shafukan sada zumunta da dama, wanda wasu ke ganin in ka ji gangami to da labari. Sai dai wani abu da ya ƙara wa jita-jita ƙarfi shine hira da shafin DW Hausa suka yi da Aisha Humairan kwanan nan, kuma suka fi bada ƙarfi wajen yi mata tambayoyi da suka shafi alaƙarta da Rarara, inda ita kuma kamar yadda ta saba ta dinga gocewa, ta ƙi fitowa sak ta nuna akwai wani abu a ƙasa.
Dan uwana ne kuma amini na ne. Mun dai zama kamar uwa ɗaya ma uba ɗaya.
Da yawan mutane a comment section suna cewa da ke da Rara kun dace. Kin taɓa kallon irin wannan wato shawarar da wasu suke badawa?
Eh, suna cewa mun dace, mun dace mana tunda muna yin aiki iri ɗaya, muna tafiya tare, daga gani a tsakaninmu akwai fahimtar juna da aminci. Idan an ganni kamar an gan shi ne, idan an gan shi haka, saboda na san an gan shi abu na ɗaya biyu bayan an gaisa za a iya ce mishi ina nake. To ni ma haka ake min. Duk da dai da na zo baka ce min ina yake ba, amma dai yana nan lafiyan shi kalau.
Kamar to menene sirrin yadda alaka take yin kyawu tsakaninki da Dauda Kahutu Rarara?
Kawai gaskiya da riƙon amana da fahimtar juna da yi ma juna uzuri. Duk da yanda zama yake koma da waye ne, ko da irin da gaske ciki ɗaya kuka fito, dole sai kuna yi wa juna uzuri. To wani sa'in zan ga shawara in bashi kuma ya amfani da shi, zai iya ganin na yi ba daidai ba, ni ma ya ban shawara in gyara. To duk da irin wannan shine uwa uba kuma amana da gaskiya.
To irin wannan kyakkyawar alaka da take tsakaninku da shi Rarara, akwai yiwuwar nan gaba ta juye ta zama ta gida?
Dama ta gidan ne tunda dan uwana ne.
Menene baki taɓa faɗawa mutane ba dangane da maganar nan da mutane suke yi?
Babu wani abu da ban taɓa gaya musu ba. Nakan ce ni da shi kamar tagwaye ne. To kuma yanzu na zo na ce maka shi amini na ne kuma shi kamar dan uwana ne, kamar yayana yake, mun zama dai kawai ɗaya.
To amma akan ga a shafukan ki na sada zumunta waƙan nan ta Aririya Aririya, wani lokacin in ma an manta da ita, ke da kanki sai ki ɗauko kina sanyawa kina nishaɗantuwa. Me hakan ke nufi?
Ta yi haka ta yi daɗi ne shi yasa. Kuma sunana ne a ciki. Ba ma ni ba, duk masu suna Aisha da yawa in suka ji waƙar suna amfani da shi. To shi ne kawai, ba wani abu. Kuma waƙar an mun ne na saka a cikin fim ina, ai ainihin waƙar fim ce, kawai mutane ne ba su fahimta ba. Waƙar fim ce sai aka yi dace kuma sunana ne a waƙar. Shi ne mutane suke ganin kamar da wani abu, amma babu komai, ku kwantar da hankalinku.
Ana cewa Dauda Kahutu Rarara, waɗanda suke wato sharhi kansa suna kallon shi a matsayin mutum mai son kawo ruɗani kuma ya shiga ruɗani, wato controversy. Ke kuma kuna aiki tare, wannan abin baya sare miki gwiwa?
Gaskiya baya sare min gwiwa, saboda mutum ne wanda yana da hangen nesa. Wani sa'in za ga idan ya zo ya ɗan yi abubuwan da ake ganin kamar yana ba daidai ba, wani sa'in kuma zuwa gaba sai ka kalli shin maganar shi fa kamar yana kan hanya. To gaskiya baya wani sare min gwiwa. Na sai yana ƙoƙari yana ɗan kiyaye wasu abubuwan ma a haka. Muna ba shi shawara mai kyau. To shawara ma yana daga cikin abin da ya sa wani abun ba a yi. In an ba da shawara na sa'in kuma mutum ko da zaka ba shi shawara dai, as far as ba a shi kai ba, karkari dai ka ba shi shawara. In ya ga wanda zai iya ɗauka ne yana ɗauka. In kuma ya ga dai shi fa ya shawarar nan ya ji ne, amma shi ga nasa ra'ayin nan zai je ya yi. Tunda dai ba za ka tilasta wa mutum ba, dama haƙƙinka ne ka ba shi shawara, to akan ba shi shawara. Kuma daidai gwargwado babu laifi, yana ɗaukar shawara sosai.
To menene saƙonki ga wato masu bibiyar ki da ma wato kallon wato waƙoƙin da kike?
Ina musu fatan alkhairi kuma ina matuƙar yaba musu bisa ƙoƙarin da suke yi. Mabiya na babu abin da zan ce musu sai dai in ce Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, kuma su ne ni, saboda duk wanda yake bibiyan abubuwan da kake yi, wani bai taɓa ganin ka ba, wani ma har ku ƙare rayuwarku ba zai ganka ba, amma still shi yana son ka, yana ƙaunar ka, yana bibiyar da abin da kake yi. Hakika wannan babban masoyi ne. Ina musu kyakkyawan fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya baki ɗaya.
Sai dai kwatsam sai aka tashi da ganin DW Hausan sun wallafa sanarwar ɗaurin auren a yau Juma'an nan a garin Maiduguri. Da fatan Allah ya sa albarka. A jiya mun kawo muku sautin muryar Sadiya Haruna tana gargaɗin kishiyarta kan idan ta sake ta fito da bidiyon tsiraicinta da take tura wa mijinta sai ta yi shari'a da ita, wanda a cewar ta ma ba dan suna tare da mijin nata ba da sai ta yi ƙararsa. Sautin ma da ya fito ya bayyana wace ce ta ɗauki wayarsa, wace ce ta ɗauki wayarsa ta fitar, kuma ta san ita ce.
Da a ce ba na tare da Best Choice a matsayin mata da miji, kuma wa'annan voices tsakanina ni da shi ya fito a duniya, billahi lazi la ilaha illa huwa, da na yi suing ɗin shi. Idan na yi suing ɗin shi, Zai je ya kwakulo wacce ta yi wannan abun, kuma kin san za a je a kwakulo ki. Nan ne idan ki zai raina fata. Nan ne idan aka ce miki ki taɓa wani ba Sayyada Sadiya Haruna ba, ba za ki taɓa ba. Abin da zan faɗa last magana na akan wannan maganin insha Allah shine akwai sexy video da idan irin bana tare da mijina ko muna video call ko in ɗan yi short video haka in tura mishi, to ina da labari da cewa duk kin kwashe komai kin sa a wayanki. To ina so ki sani kin ciccire voices ina, manya sun shiga maganan da mijina, saboda ba zan ce mijinmu ba because you are out of the line. Mijina ya bani haƙuri kuma na haƙura. Alhamdulillahi ba a bariki aka cuce ni ba, a aure aka cuce ni. To sunnan ma'aikin Allah ta wuce wasa kuma na haƙura. Amma kin san me ba zan haƙura ba? In kalla sexy video na a social media da nake tura mijina da kayan bacci a jikina, to billahi lazi la ilaha illa huwa, ba Kano kika je ba, ba Daura kika je ba. In dai kina cikin 36 states na wannan Najeriya, to ina mai tabbatar miki ba za ki kagare ni ba. Kuma nan zan nuna miki me yasa nake neman kuɗi. This is my last warning. Duk voices ina da za ku cire a duniya. Wannan fa privacy na ne fa ni da mijina. It's my own privacy. Allah ne kaɗai ya san me matan aure muke fama a cikin gidan mazajenmu. I did not bring it to my parents. I did not bring it online. Amma kin je kin ɗauka privacy na ni da mijina. Kin tura a wayanki. Kina feeding karuwai da 'yan daudu da shi. They are bullying me on social media. Na barki da Allah. Wannan hakki ne na musamman. Ba zan ce komai ba. Allah zai bi min hakkina. Amma kin gan in kalla sexy video na with night gown a social media, I will never take that. Nan zan nuna miki me yasa nake neman kuɗi. In dai kina cikin Najeriya nan, 36 state ɗin nan, to billahi lazi ina mai tabbatar miki ba za ki gagare ni ba. Zan nuna miki me yasa nake neman kuɗi. I think that's all I can say. Light and love to everyone around us. Thank you very much.
Jin wannan sautin nata ya ƙara wutar cece kucen inda ake ganin wautarta, aka fara maganganu kan lamarin, kowa na tofa albarkacin bakinsa. Wanda wannan karan wautar Sadiyan ake gani na yin wannan gangancin.
Ashe kina tura masa bidiyo tsirara in baya
Ni ba na so, ba na so, ina da nauyi.
Kash jama'a.
Kin ga
Wai to ko da mijinki ne, akan me kuma kin san kina da kihiyoyi zaki dinga tura masa bidiyon tsiraicinki? To yanzu kina ikirarin zaki ma wata kishiyar ki shari wai ta bayyana zance. Me na tura mishi gindinki tsirara? Ku dinga jin magana ba kwa ji wai dan mijinki ne. Dan wani ya je gawayin a hannun mijinki fa, to yanzu an ce kin yi raba shi da an kan abubuwa kin tura ma miji. To zance ya wuce federal yanzu. Sai ku ji da shi dan kutuman ubanku.
Ai yanzu ba a gulma a waya. Idan har ya zama dole sai kin yi gulma, ki naɗi hanya ki hau mota ki je gidan wacce za ku yi gulman tare. Sannan idan kina gulman ki dinga kallonta ko ta danna miki recording, tunda ya zama dole like sai kun yi wa mutane hirar labarin ku. Let me tell you something, kowa da kike ganin shi yana faɗa a gidan auren shi, yana fighting. Like idan za ka yi aure ki san cewa sai kin shirya, because is a war za ki je ki facing, war ɗin da tun da kike a rayuwarki baki taɓa experience ba. Sai kin yi fighting back to back kafin ka zauna a gidan miji. Idan kin san ma baki shirya ba, you are too quiet, like you are not ready to fight back to back. Ki zauna a gidanku. Yes. Ita kuwa Sadiya Haruna, ni a tunani ita kaɗai ce ba ta da hankali, sai yanzu na gane cewa har da mijinta a cikin marasa hankali. Idan za ki yi aure, ba a ce kake aure mai mata ba, mai mata auren shi yana da kyau, amma ki fara zuwa ki duba. Zai iya control ɗin matansa? Idan matar shi biyu ko uku, zai iya control ɗin su? Kuma sannan ke da zaki shiga, kin ga alaman is a responsible man? Eh, mai mata ne, mai mata ne, ni sai na je wani mai matan da za ku aura 50-50 ake yi a gidan shi. Kin je kin auri wanda matan shi huɗu ko uku, ko ke ce ta biyu. A ta biyun bai iya ɗaukar macensa ɗaya ma bai iya ɗaukar responsibility ɗinta, ke kin je kin ce za ki faɗa.
Eh, bayan an yi bincike akan shi ko binkita a gidansa, shi yake ɗaukan full responsibility, ba 50-50 suke yi ba. Sadiya Haruna, abin da yasa yake supporting ɗinta, shi ma na gan shi wani shashasha shushushu, saboda ita take yin komai da kanta, kawai shi ya zo ya kwanta ne ya ci.
Ni ma zan zo yi magana akan Sadiya Haruna. Gaskiya Sadiya Haruna baki da wayo. Duk da dai ba sa'ar ki bace ni. Ni ba zan zo ina yin irin yadda kike yi wai wane ni kanwan kanwan bayan shi ba ne. Amma ni na san you are not my age mate, amma baki da wayo. Mu kanmu yara waɗanda muka tashi sai da kin girma har kin fara yin bidiyo a Instagram lokacin muna secondary school. Muna JS3 muka san ki. Amma har yanzu baki tunanin cewa ki kiyaye harshen ki ki tura. Wallahi ni tunda na yi abu aka ce wai an kawo shi a TikTok za a ba wasu takadararrun mutane wai sai posting ina, tun daga lokacin na daina yin voice note in tura ma mutum. Duk magana da zan yi na san abin da zan gaya maka wanda ko da ka faɗa ba zan ji kunya ba. Ki kiyaye harshen ki. Harshen ki shine babban illan da zai yanka wuyanki wata rana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sadiya, wannan bidiyo na ne na biyu a gare ki dan na ga wasu abubuwa, na ji wasu abubuwa wanda ba su yi min daɗi ba. A ƙashin gaskiya ni ina ƙaunar ki, ban taɓa jin na tsane ki ba a rai. Wannan laifin ki ne, laifin kuma mijinki ne. Ya aure ki. This is the abin da zan gaya miki in ce miki you are wrong here. Bai kamata a ce ina da miji dan ya auri wata su rinka bidiyo suna sumbatar juna suna wani abu ba. Tsakani da Allah wannan kun so kanku kuma kun yi rashin adalci. Wallahi ban san wannan kishiyar naki ba, amma har ga Allah na fi son ki da ita. Ke kika ja, ko ni zan iya yin abin da ya fi abin da ta yi. Saboda ya za ku zo ina da miji kawai dan kin aure shi kin same shi daga sama ku zo kuna bidiyon kiss, kuna rungume-rungume, duk wani abu naku da kuka yi sai kin ɗora shi a social media. Shi yasa ta zama ƙiyarki. Da kina ɓoye sirrinki a gidanki kuma Sadiya bakin nan naki yana miki ƙaiƙayi kin dinga zuba. In ban da rashin hankali, yaushe zaki ma mutum bidiyo ki ce mishi audio ko mijinki ki ce yana zaki kai shi gurin tsafi, ko ki rinka turo ma mijinki riguna ba? In dan dai ke mijinki kika tura mawa, ya aka ita ta samu information? Bai sa masu wayar shi ki ne ko bai sa mata wani abu da ba zai yadda ba? Shi ma kila lokacin da kuka yi faɗan nan ne ya sake mata ya koma wurinta, shine har kuka zo kuka abin nan. Amma bakinki ya cika surutu, kina da matsala a baki da surutu gare ki. Duk mutanen da suke zagaye da ke munafunci ba zai bari su gaya miki gaskiya ba. Amma ni zan gaya miki, wallahi kina da matsala ta harshe, harshen kina baki wahala, kina da surutu kuma kina son ki nuna ke wata ce. Kin yi aure. Ni wallahi barki ji, ɗana ma da nake sa social media yanzu na daina sa. In zan sa shi sai dai in rufe fuska sa, ba wanda zai gan shi. Ni yanzu ahali na babu wanda yake cikin social media, kuma zan yi aure ko biri na aura ko kyakkyawa na aura ba zan ɗauko shi in kawo shi a social media ba, saboda social media ba ta mantuwa. Yanda duk duniyan nan, a duniya ban taɓa ganin masu maƙiya kaman ke da Samha ba. To ko Samha ba ta abin da kike, ko Samha ba ta da surutunki, tsakani da Allah Samha ma da kin girme ta ko wallahi ta fi ki hankali. Wallahi ta fi ki hankali. Sam ke kina abu kamar wata yarinya karama, kina ɗauka ga yarki ki zo ki ta bidiyo kina cicin kanki mutunci. Dole wannan fa mata fa ta ɗauka ba katsiniya ce fa, kunya gare mu ba dai tsoro ba. Wallahi ba za ta ƙyale ki ba. Wallahi kuma wannan ko me zaki mata wallahi sai ta yi miki, sai in ya so in kin ta miki sai ki kashe ta ko ku kashe kanku. Wallahi kin yi kuskure a nan, wallahi ban ga laifinta ba, saboda ba zai yiwu ba kina ɗora mun miji a social media don kun yi aure kuna amarci, kina mishi kiss kina sumbatar sa. Wallahi ni in ni ne sai na miki abin da ya fi haka. Ta ma ja da nauyi tunda ni a lokacin ma zan zo ya dai mu kashe junan mu ne da ke. So kin gani ta ma fi ni haƙuri ne. Wannan laifin ki ne. Mutum yana da a ce ke kaɗai ce matarsa, wannan in kun yi abin ko ID. To ba ke kaɗai ba ce ba, yana da mata. Saboda ke kaɗai ce inna majandu, sai kawai he ki rinka bidiyo kina sumbatar mijin musu, kuma suna ƙyale ki, dole ba za su taɓa san ki ba a duniya. Kuma kin ga aurenki, wallahi tallahi in baki daina posting ɗin rayuwar aurenki a social media ba, wallahi suna aurenki matacce.
Ki ɓoye sirrin ki, ƴarki, komai ke dai da ke social media ki, kuma ki raba kanki da baki ki ta sakin zance kina surutu, wannan aibu ne wallahi.
Tuni su kuma masu wannan shafin na Jamsu Shaidaniya da suka sako Sadiyan a gaba da yi mata tonan silili suka bayyana update ɗin Best Choice ya fito, na Delu yana kan hanya. Wannan balahira ta Sadiya Haruna ya isa ya ba da tabbacin koda bai zama haramun ba, ya zama abin iya auren 'yar midiya da ta mai da rayuwarta da kowane motsinta a midiya. Domin irin su Sadiya Haruna, ban ɗakin su, bedroom ɗinsu, kicin ɗinsu da komai, ba abin da ba a sani ba. Motsin su ko da kwakwarar tusa suka yi sai an ji a duniya, domin kullum burinsu a san suna rayuwar jin daɗi. To ina jin daɗin da babu kwanciyar hankali? In kuma ya zama dole sai an aure irin su, to ya zama da sharaɗin za su kame daga amfani da koda WhatsApp ne da lambar da kowa ya san su da ita. In ba haka ba to tabbas sunan auren Jalli Juga. Ka aura da sani. Da fatan Allah ya ba mu zaman lafiya a rayuwar auren mai mana tsari da tozarci duniya da lahira.